ينقاده وأن النبي الهاشمي يا موسى فلن آكو يوما أن صداه.
عليه صلاة الله ثم سلامه أنال أداء لم يكن بالشرائط.
عليه صلاة الله ثم سلام وآل وأصحاب هيار الوسا. الحمد لله. To harfin ɗa'i kenan, harafi na ɗa musu hannu. Maulamu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anu yana mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa salahu shu'uni, ya ce gyaruwar shu'uni na, al'amurka na, gyaruwarsa, lastu anhu bi qanibi, ya ce ban zamo ina ɗauke ƙauna a kansa ba, ba na ɗauke ƙauna a kan wato gyaruwar lamurka na. Wa wusul habibin layi, haka nan da saduwa da masoyan Allah, shi ma ba na ɗauke ƙauna a kansa, ina da kyakkyawar raja'i zan sadu da annabi. Wa hawa mubasidi, ya ce kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama shine mai yin mun basaɗu, shine mai shimfiɗa min lamarina sallallahu alaihi wasallama.
ويرضى حبيب الله عليه تفضلا.
Ya ce wayar ba habiballahi, masoyan Allah annabi sallallahu alaihi wasallama kuma yana yadda da ni tafaddulan, ya ce don falala kawai, ba don komai ba, ba don aiki na ba, a'a, saboda falala, fifiko fadalan minan layi, fadala daga Allah kawai, manzan Allah ya yarda da ni. Fama darra sakhatun, ka san in baka sami yardar annabi ba, to ba za ka sami yardar Allah ba. Yardar annabi ita ce yardar Allah, yadda biyayyarsa ita ce biyayya ga Allah. Man yudi'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya ba annabi haƙiƙa ya ba Allah. A cikin hadisi ruwayar Ibnu Majah, mazalla da kansa ma yake faɗa, yake cewa man ata'ani faqad ata Allah, wanda ya bi ni ya ba Allah. Biyayya gare shi shine bi ga Allah, yadda soyayya ita ce soyayya ga Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuna neman yardar Allah, to manzo Allah za ku bi, anan ake samun komai. To haka komai na Allah ana samun sa ne ta wasiɗar annabi, yadda ya alakanta biyayyarsa da biyayyarsa. In ka ƙi annabi, ka ƙi Allah. In ka kauce wa janabi na sayyidina Rasulullah, ka kauce wa janabin Allah. Yadda hadisin nan dai na Imam Bukhari wanda ya kawo cikin Kitabul Ilmi, na mutum ukun nan da suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, kaga ɗaya sai ya zo da'irar shugaba ya zauna, ɗaya kuma ya juya da baya, ɗaya kuma ya tafi, ɗaya ya zauna a baya, ɗaya ya tafi. Hadisin Abu Waqid Allaisi, kaga manzo Allah da yake bayanin su sai ya ce amma ahaduhum fa'awa ila Allah fa'awahu Allah. Shi ɗayan da ya taro gurin shugaba, to ya taro gurin Allah ne. Shi kuma ɗayan sai ya ce fastahayallaha fastahayallahu minhu, tun da ya ji kunya mutu, ya ji kunyar Allah ne. Shi kuma na uku sai ya ce fa'arada anillahi fa'aradallahu anhu, shi kuma ya juya wa Allah baya, to Allah ma ya juya masa. Gashi manzo Allah ya juya wa baya, sai ya ce amma sai ya ce Allah ya juya wa sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa nan za ga Maulana Shehu Ibrahim, saboda irin abin da Allah ya masa, fatahin da Allah ya masa a cikin annabi, ba za ka samu wani wanda Allah ya masa ba a cikin wannan zamanin, a cikin waliyai ba za ka sami irinsa ba, wanda Allah ya masa fatahi cikin annabi. Yawwa, kaga shi sa komai ya san cewa a nema gurin annabi nan ne nema gurin Allah. Kuma ba ka zuwa ƙofar annabi ka juya baka samu abin da kake so ba. In ka duba duk za ka ga haka yadda sahabbai suka yi, duk abin da suka nufo manzo Allah shi sai sun samu. Na'am.
فما ضر سخط من ذل
Yace fa ma darra sahadun, wani mai fushi, min zalumin, daga wanda yake mai zalunci, wa qasidin, da shi mai zalunci din ma, ba ma darra, ba su cutar ba, ba za su cutar ba. Inda na sami yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam, ba za su cutar ba. Yawa, wannan karatu ba da muke yi ne, shehu ya dasa mana shi ne don imani, don mu ji ne aiki da shi.
Saboda haka za ka iya jin mun yi haɗa'i, mun yi kuskure, ai gaskiya ne, ko mun saba wata ƙa'ida ta Arabiya ko wani abu ko wani abu. To in muka yi haka muna neman tuba ga Allah. In kuma kai ka ji mun yi, in ka gaya mana za mu karɓa, don mu ba malamai ba ne, amma muna son malamai. Na'am.
فإني محب أرتجي رفع
Ya ce fa'in ni muhibbun, Shehu ya ce haƙiƙa ni masoyi ne, ni fa masoyin annabi ne. Wane masoyi? Masoyin da artaji rafa addinihi, masoyin da nake ƙauna, nake son in ɗaukaka addininsa, ɗaukaka addinin annabi. Ka gani ba, duk masoyin annabi za ka same shi yana kishin annabi, yana kishin musulunci, za ka same shi na kishin addinin Allah. Amma in kana da awar soyayya ya zama ba a ga kula da addini a tare da kai ba, ba a ga bin shugaba a tare da kai ba, ba a ga bin shari'ar shugaba a tare da kai ba, to wannan soyayya kana da faɗa ne dai kawai a baki, ba da kai inda ake buƙata ba. Shi sa ka ganin Shehu Musho Ibrahim ya ce ni masoyan annabi ne, haƙiƙa ni masoyan annabi ne wanda nake ƙaunar ɗaukaka addininsa. Kuma sai ka duba ina ne bai shiga ya kai addini ba. Ba inda Maulana Shehu Ibrahim bai kai a duniya bai shiga ba domin ya kai addinin Allah. Ya shiga Europe, ya shiga Asia, ya faɗo nan Afirka, duk nahiyoyin duniya ba inda bai shiga ba don ya kai addini. Ai ya faɗa a rumur ridal bari linusrati dinihi wa ubruzul jilil jadid misala. Ina neman yardar Allah ne kawai don kuma taimakon addinin Allah. Ka bibiya ka ji mutanen da ya shiga cikin musulunci, kuma ka bibiya ka ga inda Shau ya dinga yawo a duniya, ba sai Tijjanawa ba. Ka duba sanda ya je Pakistan, an tambayi shi aka ce Shehu hamma mun ga wannan ba Tijjana ba ne, ya ce amma ai musulmi ne, sun yi riko da igiya ta addinin musulunci. She je musu tajdidi, ya gaya musu ilimi. Ka duba irin Masar da Shehu ya shiga. To haka ne, to kai ma ka zamo mai kishin musulunci, a ga aikin annaba a tare da kai, kai mai faɗar soyayya, a ga aikin annaba a tare da kai. Na'am. Ya ce kuma ta hanyar yaƙi.
ولينقاد كل مراد.
Ya ce sai kullum murabidi, dukkanin wani mayaƙi wanda ya ɗaure kansa yake kariya ga al'umma, ya ce sai zama yana jawuwa gare ni, ya zama ma'ana in zamo ni ne jagoransa.
وأن النبي الهاشمي مساعد.
Ya ce haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam alhashimiyu, wanda yake ba hashiman dangi, musa'idi, shine mai taimako na.
فلم أك يوما أن أعطاه بساط.
Ya ce falan aku yauman, ban zamo bisahidin ina mai yin fushi da rana ɗaya an aɓahu a kan wato abin da ya bayar na baiwa, duk abin da ya miƙo ya bayar to ni na yadda, ban zamo ina rashin yadda ga duk abin da ya bayar ba.
عليه صلاة الله ثم سلام.
Alaihi salatun lahi, salatin Allah ya tabbata gare shi, sun salamuhu, sannan amincinsa.
أنال عطاء لم يكن
Shau ya ce in samu baye-baye lan ya kun bi shara'iɗi, amma ni baya bayan dan samu in zama babu sharaɗi kawai, ai mun saboda fadala. Ma'ana Allah ya buɗa masa, ya fahimci yalwar manzon Allah. Kamar yadda kullum nake misali ne, mutum ne ya je fada shugaban ƙasa, ko kuma sai da ya je sai ya ce, "Your Excellency, haihuwa aka yi mun, yana buƙatar rago." Hawa mala, kaga bai san halarar ba. Inda ya san halarar ma ba zai zancen haihuwa ba. Ai ba zai zancen haihuwa ba. Ina ka ce amma wani haihuwa in ka amma sai dan ka je gurin almajiri dan uwanka sai ka ce taimaka ma da rago. To haka ita ma wannan halara take mai girma, wanda ya san halarar to sai ga in zai roƙu ya san me zai roƙa, ya san kuma babu ruwa yuɗi a ɗa'in man la yakhshal faqara, wanda yake ba da yardar Allah ga baki ɗaya, yake kyautar aljanna ga baki ɗaya, shugaba sallallahu alaihi wasallama.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Na wa alin da alu wa ashabin da sahabbai hiyaral wasaiɗi, wato zababbu zababbu kuma wanda suke mafifita. Harfin za'i.
زعمت.
Ibadi wa ma lafaza lisani siwahu bal fuadi ya ma lahaz.
Fa ishmare hammadin tadri muhammadan fadari sumal mamuni fi darihi wufiz tabassar fa innal amra badun wa zahir fa afdal mab'usin hadan nasa awda alayhi salatu llahi summa salamuhu kadha al wal ashabu ma lafizu lafaz.
زعلت إلى خير العباد وما لفظ
Shehu ya ce za'antu, na maraita, na tafi, ila khairul ibadi, zuwa fiyayyen bayi ga baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fiyayyen bayan Allah ga baki ɗaya shine annabi. In dai kai ba Allah ba ne, to manzo Allah yana saman ka. Shi yasa shi Yusuf Nabhani yake cewa fawqakallahu wal baraya wara'u. Yawwa, Allah ne kaɗai a gaban ka, amma duk halitta tana wato tana baya. Shine shi wuce na maraita zuwa khairul ibadi wa ma lafaz lisani suwahu. Yace harshe na kuma bai taɓa furucin waninsa ba, harshe na bai furta wani annabi ba. Duk sanda ka ji zance na, to zance na akan annabi ne. Zance na baya kaucewa da'ira ta annabi. Ko ka ji na faɗi wani abu, to sai dai in faɗi abin da ya shafi annabi, kamar in faɗi sahabbansa, ko in faɗi Ahlul Baiti, ko in faɗi wasu bayan Allah wanda suke masoya annabi. Su ma faɗarsu faɗan lamarin annabi ne. A irin wannan ne za ga bayan Allah magabata sai ga wato sai ga in an zo sai ga ana faɗan tarihinsu don a ga irin tsayawarsu ga Allah, a ga irin tsayawarsu ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, kuma wanne ya zaburar da kai zuwa ga addinin Allah. Yawa, to shau kenan. Bal ice bari ma dai fa'adi zuciyata mala haz bata dubi waninsa ba. To wannan sai dai shi Shehu, wannan kuma martaba ce, a wannan mukami ne sai kudubul aka ɗabu wannan. Yawa, wanda zai ci zuciyarsa ga baki ɗaya ba ta duban wani in ba Allah ba, in ba annabi ba, wannan martaba ce. Shi sa can yake cewa fa ma haɗurin lil abdi illa Muhammadu. Shi wannan bawan zuciyarsa ba ta taɓa haɗurin wani abu ba in ba annabi ba. Wani abu ya shiga cikin zuciyar ba annabi ba, ba a taɓa yi ba. Kuma in ka duba za ga ka hatta tasowar Shehu tun yana halin tasowarsa. Ka duba akwai baitukan da Shehu ya yi, ina cikin suna cikin Jabar Kasari, wanda da sallah ne, ƙaramar sallah, yana halin tasowa baiti yayi. Kasan mai halin tasowa akan kayan sallah, amma yana cikin faɗar annabi, sai yake neman lamana kayan sallah ma gurin annabi. To ta nan za ka ga tun a tasowar shi, shi ya taso da annabi ne. Shi yasa mai taɓa Maulanmu Shehu Ibrahim bai san Shehu Ibrahim ɗin ba ne, wallahi bai sani ba ne, bai san yadda Shehu Ibrahim yake cikin annabi ba ne, masoyansa ma baka sani ba ne. Wanda zai ce zuciyarsa ba taɓa ɗarsuwar wani abu, bai taɓa shiga zuciyarsa ba in ba annabi ba. Wanda kai kowa kai ka san ƙarya, kai baka kai wannan mukamin ba. Wanda su sun ce a kullum a duk sakan irin haɗarin da yake faɗawa zuciya ya fi dubbannai ne a duk sakan. To shi kullum annabi ne a cikin zuciyar, ba taɓa duban wani ba. Yi ne kaga a irin wannan ne shehun mu Shehu Aliyu Harazimi kaga yana gaya mana, yana yawan faɗa, ya ce ni tun da na taso zuciyata ba taɓa ganin wani Allah ba ruhina. Ya ce ko da na sarrafa zuciyar ta duban wani Allah ba zan iya ba. To kaga wannan martaba ce, muƙami ne. Amma malam kai kana cikin kwamaci halakka, ka ce wannan bayan Allah za ka yi wa inkari, kana cikin duhu, zuciyar wata tana cikin halin gafala, ka ce za ka taɓa wayannan bayan Allah. Da Allah mu kiyaye. Yawwa, shi Allah bai yi komai daidai ba. Yadda Allah ya fifita sahabbai babu kamar su, a tabi'ai Allah ya fifita su, to a cikin al'ummar annabi ma Allah ya fifita su. Wasu Allah ya fifita su sun fi wasu. In kaga wani a kanka, kamar yadda a zahiri yanzu in kaga wani, ai ba za ka haɗa kanka da shi ba a duniyanci. To haka a cikin lamarin Allah ma, wani ba gashi kuma naka ne zamanin kuɗi, amma ba za ka haɗa kanka da shi ba. Yanzu manzo Allah ya faɗa cikin hadisi sayi yana cewa inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abarrahu. A cikin bayan Allah akwai duk wani duk abin da ya ce Allah yi sai yayi. Ko mai ya ce yana cewa ayi za a yi.
Yadda ya zo kuma wani hadisin kuma, inna minan nasa mafatiha lil khair magaliqa lil sharri. A cikin mutane akwai wanda Allah ya su mafatihu ne, mabudan alkhairi ne. Inda ka zo gurin su to hanya alheri zaka sadu da Allah da manzon Allah. Akwai kuma wanda kana zuwa gurin sa magaliqul sharri ne, mafatihu lil sharri ne, sai ƙofar sharri ta shigowa. Su kuma wasu Allah ya fifita su mabuɗin alheri ne, makullan sharri ne. To kai ba haka ba, amma kaga bayan Allah kai ta inkari, kai ta inkari, maimakon ka shagala da kanka, musamman zamanin yanzu ko mu shagala da kawunanmu. Ba abin da ya fi a yanzu farko abu mai tsada gare ka irin imani. Ka shagala da kanka, ka gyara imaninka, shine farko awwalu ma yajibu. Dan duk abin da ka je wa Allah da shi in babu imani, wannan abin ya tashi haba an mansura. Mutum ya tsaya shagala, ka shagala da kanka ma har za ka taka wani abu ka kalo aibin wani, balantana wanda suka gabata, wanda mafi tsarkin halitta. To mu je fa ishi marahan, fa ishi marahan, ya ci karayu marahan, kana cikin nishaɗi
ما دمت تدري محمد.
muddin dai ka san sayyidina Muhammadu, in dai ka san wannan sunan, to karayu kana cikin nishaɗi muddin dawwamaka.
فدار اسم المامون في دار
Ya ce masanin sunan almamunu, sunan annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya san sunan, ya ce wannan abin kiyayewa ne mafi dari a cikin zamaninsa.
في دار.
Ya shi sunan ai kala-kala ne, sanin sunan iri-iri ne. A san akwai suna annazil, akwai suna al'ali. Yawwa, Allah yana cewa wa allama Adam al-asma'a kullaha. Shine malamai muhaqqiqai suke cewa ai ana nufin al-asma'ul aliya. Kowane zarra akwai wani suna na Allah da take banta da shi, wanda shine haƙiƙanin sunanta, wanda da wannan sunan take taharruki, take motsi, take taharruki duk zarra kaunu. To akwai kuma suna wannan nazili, wannan tukunya ce, wannan mutum ne, wannan ubala ne, wannan wane ne, wannan duk dai gashi nan. Wannan nazili kenan, wannan sunansa littafi, wannan sunanta da duma wannan. To akwai kuma suna al'ali wanda su malamai suke bayani a kansa. To shi wannan sunan, duk wanda ya san wannan sunan, yanzu wanda ya san sunanka al'ali, ai kuma ya gama da kai. Yawa, to wani Allah ya masa fatahi dukkanin asma'ul aliya ɗin nan Allah ya sanar da shi, ya gajo Annabi Adamu gurin wannan, duk Allah ya sanar da shi, al'ulama wa rasul anbiya ya gaji wannan. To wanda ya san wannan sunayen, to shikenan sai ga Allah ba ya kai muqamin da mallau aqsama ala Allah la abarrahu, duk abin da ya faɗa sai ya kasance. Shine abin da Shehu yake faɗa a cikin kwanakuriya, in qultu kun yakun, duk abin da na faɗa sai ya kasance. Wasu suke inkari. To ai abu ne mai sauƙi, gashi na manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, hadisin Anas annabar, a bayan Allah akwai wanda duk abin da ya ce Allah ya yi, ya rantsi za a yi kaza, sai Allah ya yi. Wannan ba shine kun ba? To don Shehu ya faɗa sai ku dinga inkari. Gashi nan a cikin kunafiriya ya faɗa ko in qultu kum yakun, in na faɗa abin da na faɗa ya kasance. To ai wannan hadisin ne. Allah wanda ya bi Allah, ya bi annabi, ya bi Allah, sai Allah ya kai shi wannan martabar. To kuma ita ma wannan martabar akwai gaba da nan a gurin Allah. Ko dole sai abin da ka sani, iya inda ka sani, a nan ilimin Allah zai tsaya? Ba sai iya inda ka sani ba. Allah da bayinsa mala, Allah ba shine mai komai ba, ko mai sai ba bayinsa. Amma dai duk inda bawa ya kai ba za ka ce masa Allah ba, ba za ka ce masa Allah ba. Allah sai ba bawansa tasarrufi. Yanzu ko a zahiri ga tasarrufi, yanzu kwamfutan nan da aka yi ta, wani irin tasarrufi ne Allah bai ba su dura cikin kwamfuta ba? Ga abubuwa nan kuma suna ta bayyana. To ai duk lamari ne na Allah, Allah yake ba bayinsa. To kuma in waliyi Allah ba shi wannan tasarrufin, sai ka ce haka ba zai yi ba, dan kai Allah bai baka ba. Ai wannan daɗin fito da ƙasaitar Allah yi. In ka duba shi wannan hadisin, daga cikin bayan Allah akwai wanda duk abin in ya rantse Allah ya abu zai yi. Asalin hadisin ai akan hadisin Anas annabar ne, da ‘yar uwarsa ta je ta cire wani haƙori, aka zo za a yi mata haddi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce Abin da yake a cikin littafin Allah shine ai haddi, abin da ta yi mata. Ya ce wallahi ya Rasulallah, ba za a cire haƙorin Rubayyu ba, wallahi ba za a cire haƙorinta ba. Anas ya ce, shugaba ya ce, ya Anas, ya ce wato abin da yake fa a gurin Allah shine alƙisasu, a yi ƙisasi. Ya ce ina, ba za a yi ba. Su kuma sun ce ba za su haƙura ba, su waliyan wanda aka ji wa ciwon ba za su haƙura ba sai an ɗau fansa. Anas ya ce ina, ayyuka dole su haƙura. Kuma sai suka zo suka ce yi mun yafe ɗin. Suna faɗa haka nabiyar rahmati ya ce, saboda shi yana kallon zahiri da baɗini, sai ya ce inna min ibadillahi mallau aqsama ala Allahi la abarra. Daga bayan Allah akwai wanda duk abin da ya rantsi ya ce Allah yanzu nan yayi. In ya ce ai ruwa yanzu, ɗarfata ainihin, sai in ya ce ruwan tsaya, sai ya tsaya. Annabi ne ya faɗa wannan, ba shine kun fe kunu ba. To sai aka ce kuma sai wanda kake so Allah zai bawa. To Allah ya bawa Shehu Ibrahim, ya za ka yi? Ko Allah zai abu sai shawara da kai? Malam, mu mun yadda duk wanda ya zo muka ya zo da wani abu ya da'awar, in mun ga salaharsa ya ce ya da'awar abu, in dai bai saba wa shari'a ba, sai mu yadda, ba ma inkari. Yawwa, mu je.
تبصر فإن الأمر
Ya ce tabbasar, ka lura, fa innal amra, cewa shi dai al'amarin badin wazayirin, a fili da bayyane.
باد وظاهر فأول مبعوث
To mafificin abin aikowa hadan nasa wanda ya shiryatar da mutane an wa'azi ko kuma yi musu wa'azi, yi musu gargaɗi har ya shiryatar da su.
عليه صلاة الله ثم سلام
Salatin Allah ya tabbata gare shi, sun salamuhu, salatin da salamun ya tabbata ga alu, ya tabbata ga sahabban manzon Allah.
كذا الآل والأصحاب ما لا النفس.
Kaji magana ta gaskiya, da alu da ashabu shine matafiyar shehu. Amma ga mutum ya riƙe ashabu ya ce ba ruwansa da alu, bai biyo hanya ta daidai ba. Ko ya riƙe alu ya ce ba ruwansa da ashabu, bai biyo hanyar daidai ba. Kazal alu wal ashabu ma lafizul lafaz, muddin mai furici yayi furici. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Ƙara annabi wasila, ƙara shau karama, ƙara jaddada rahama ga shai. Allah ka tabbata waliyan wani siran gare mu, dangogin bala'i Allah ka ije mana, Allah ka mana liɗifi, ka laɗafa mana, ka mana sutura, ka rufa mana asiri, Allah ka kiyaye mu, ka sa mu cikin tsarinka, ka ba mu zama lafiya. Ni salatin annabi da yawa. Fatiha ɗaya, kul huwallahu uku, salatul fati uku. Bi ila fil ja'akum, Allah ka tsare mu. Damunan mu Allah ka mata albarka, Allah ka ba mu ruwa laɗifi laɗifi cikin liɗifi. Da ruwan mu Allah ka mana albarka. Guraren da ruwa bai kai ba Allah sa ya kai, kuma ka ruwa laɗifi. Najeriya Allah ka ba mu zama lafiya. Makaranta Fatiha kafa ɗaya. Salamu alaikum. Ayatul kursi, salatul fati. Mustaqim ala alihi qadar dar al-azim miqami sunan shay da.
Allah saka da alheri. Allah ya karama.